Huɗubar tana magana akan kamar sanarwa ce ga al'umma cewa Allah yana gab da zai tumɓuke al'umma ne saboda zunubai da munanan ayyuka. Ba fata ake ba, ba dukkan wasu shurut da Allah yake tumɓuke al'umma kusan suna faruwa a cikin wannan al'umma. Kuma Allah yana tumɓuke al'umma ne ta wasu hanyoyi, tunda ba zai halakar da ita halakarwa irin na waɗanda suka gabata ba, amma zai ɗanɗana mata ƙasƙanci da wulaƙanci da nau'o'in musifu iri daban-daban. Za ta zama ko kwarjini ba ta da shi al'umma. Kuma yanzu kwarjinin ma ba mu da shi, ko a ƙasashen duniya ba mu da kwarjini. An tumɓuke mu a bayan ƙasa, ba a sa mu ma a cikin layin kirki. Duk inda kaga an sa mu to a layin da ya zama mutanen banza ake sakawa. Yawanci haka al'umma, haka duniyar ma take kallon mu. Saboda haka wannan sanarwa ce, ba mai mulki, ba talaka, ba malami, ba sarki, kowa ma ya shiga ruwan hankalinsa kawai Allah zai tumɓuke al'umma. Allah ya sauke. Amma zunuban sun kai, fasadin ya kai duk yadda ba a tsammani. Saboda haka abubuwa sun ci kurkuɗe gaba ɗaya, da mu da masu mulkin duk ba mu san inda muka fuskanta ba. Da haka wannan ilani ne, Allah yana ƙoƙarin tumɓuke wannan al'umma saboda wasu dalilai. Zai tumɓuke ta, shafar da tarihinta, sai dai mummunan al'amari za a rinka tunani. Saboda zunubai sun yi yawa, zunubai iri-iri, ba abin da ba a yi. Duk zunuban al'ummar da suka gabata waɗanda aka halaka, yanzu ana ninka shi a cikin wannan al'umma, ba abin da baya faru. Saboda haka kar ka zargi wani, dan za ka yi ƙoƙari ka cire kanka, ka tuba ma Allah, ka koma. Saboda ma manzo Allah ya ce in musifa ta zo za a iya halakar da mutane gaba ɗaya, da salihi da mana banza da kowa zai iya shiga cikin halaka. In an je lahira Allah ya ware, amma dai musifar a duniya sai ta shafi duk salihancinka, sai ta shafe ka. Saboda ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka gyara. Zalunci ya yi yawa, shugabanci maganar da ake masa kamar ba da shi ake ba, shi ma talakan in kai magana da shi kamar ba da shi ake ba, kowa haka yake. Saboda haka zaluncin ya kai iyaka, kowa in dai zai yi zalunci ya rayu, to kowa ma ya sha wahala. Duk haka muke, kuma mu gaya ma kanmu gaskiya. Kowa ya samu dama shikenan abin da ake kenan. Ha'inci ya yawa, gishi ya yawa, zalunci ya yawa. Wannan tsada ita kadai musifa ce. Nabi ya yi addu'a aka kama Makka da tsada wajen shekara 7 saboda musifa ce. Tsada musifa ce, ba alheri ba ne. Har mai tsadan baya jin daɗin kuɗin, har wanda ya saya da tsadan baya jin daɗi, har wanda aka sayar ma baya jin daɗi. Tsada musifa ce. Duk ɗan kasuwa da yake ganin wai kamar cin riba yake, shi ma ba daɗi zai ji ba, a wanda zai ji daɗi. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai murza mu, kuma hakan ya ga dama. Bayi ne, ba yadda muka iya. In za mu gyara mu gyara, ba za mu gyara ba ka ci gaba. Shi Allah yana da sifofi na rashin tausayi, yana da sifa ta tausayi, kowace kuma ya ga dama zai yi mu'amala da kai akan ta. Yana fushi yana yarda, ba wacce ba ya da shi. Saboda ka in yayi fushi zai ta murzawa a haka, in ya yarda kuma zai yarda a haka. Da haka yanzu mun fara gane cewa alamar Ubangiji ya yi fushi da wannan al'umma. Babu mafita shine sai a bari, a koma, a tuba, a daina. Wallahi da mutane za su tuba kowa ya yarda, na rantse da Allah, Allah zai dawo da mutane duk abincin da suke ci. Da gaske Allah yake. Allah yake in kuntu bayu ghufar lakum ma qad salaf. Duk abin da kuka yi zan yafe muku shi, kuma zan mai da ku kan hanyar ku ta da. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda mu shirya. Kwanan baya mun faɗa a nan, ta ce in dai ba a daina ba to farawa ake, kuma kullum ƙara shigan ake. Musibar kullum ƙaruwa take. Godiya ta tabbata ga Allah mai jinkiri akan azzalimi, mai isarwa daga sharrin masu izgili, mai yin uquba ga mujrimai masu laifi, kamar yadda Allah ya faɗa daga cikin al'ummar da suka gabata. Mun jinkirta musu, sun yi zalunci, sun yi izgili, sun yi laifuka, har sai da suka zo suna alfahari da zunubi, kamar yadda yanzu ake alfahari da aikata zunubi. Allah ya ce sai muka kama su fuju'a, Sai ga sunan kowa ya ɗebe ƙauna. Yanzu kowa ya ɗebe ƙauna, abinci ma ya gagari mutane. Kowa yana tunanin ya ɗebe ƙauna yanzu. Allah ya ce godiya ta tabbata gare ni da na yanke bayan azzalumai bayan da suka iya. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai da na yanke bayan azzalumai, na hana su saka, kowa azzalumi ne sai ɗaiɗai. Ira da aminci su tabbata ga wannan manzo wanda Allah ya buɗe ƙirjinsa da shari'a, ya saukar masa da nauyinsa a ƙirjinsa, ya ɗaga ambatansa, ya sanya mutuntakar annabi ta zamanto mutuntaka ce cikakkiya mafi tsarki, ya sanya addinin annabi ya zamanto shine mafi bayyanuwa da ɗaukaka, ya taimake shi taimako na buwaya, wanda ya zamanto mai aibanta shi shine mai yankakkiyar albarka. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo, sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, domin jin tsoron Allah shine tsira. Allah yana cewa wanda duk ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita, wanda ya dogara gare shi ya isan masa, zai azurta shi ta inda baya so, a baya tsammani. Allah Tabaraka wa ta'ala mai kaiwa matuƙa ne cikin al'amarinsa. Ya ku bayan Allah, Allah tsarki ya tabbata gare shi da ɗaukaka yana faɗa cikin littafinsa, yana cewa idan muka nufi wata alƙarya da za mu halakar da ita, za mu umurci shugabanninta masu jin daɗi da su yi mana ɗa'a sai su yi fasikanci. Yau manya suna aikata zunubai, sun fita daga yi ma Allah ɗa'a, suna fasikanci, suna zunubai iri daban-daban. Allah ya ce sai magana ta ta tabbata a kansu, sai in dirkakar da wannan alƙaryar dirkakarwa, ma'ana zan halakar da ita halakarwa. Wannan aya mai girma tana bayyana cewa Allah mai tsarki, tsarki ya tabbata gare shi da ɗaukaka, idan yana son ya halakar da gari ko ya halakar da ƙasa ko ya hukunci akan mutanen ƙasar, yana saukar musu da azaba a kansu iri daban-daban, ko na ƙuncin rayuwa, ko na talauci, ko na annoba, ko na tsadar abubuwan rayuwa, sai ya yi umarni a bi Allah, sai a ƙibinsa, mutane su yi ɗagawa a cikin garuruwa, su yi fajirci, su yi fasikanci, su yi fasadi a ɓangarorin cikin garuruwa, a kwararo ana fasadi, a ofisoshi ana fasadi, a gonakai ana fasadi, a kasuwanni ana fasadi. Allah ce idan sharri ya yaɗu ya yaɗu ya bazu, fajirci ya fita ya bayyana ko'ina, sannan mutane suka yi shiru, ba mai tuba, ba mai nadama, zan game ƙasar gaba ɗaya da musifa, in ji Allah. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce sai na kama su da shugabannin da su kansu duk zan kama su a lokacin da kowa zai yi ta ihu yana kururuwa, ni kuma Allah zan ce babu kururuwa, babu inda za ka je, ba ku kuma da masu taimako, in ji Allah. Ai an karanta muku ayoyinmu, kuka yi biris, kuka yi ƙeƙasa ƙasa, kuka ci gaba da yin abin da kuka yi, kuka koma kan diga-diganku, kuka zamanto zance kawai kuke yi a wajen hira, a majalisi iri daban-daban. Kowa ya yi takabburanci, ya yi girman kai akan dokar Allah, ya ƙi ya tuba, yana fasadi. Kun riƙi wannan a wajen hirarku, ku gama hirarku tashi ku kwanta. Yace saboda haka zan kama ku da bala'o'i iri daban-daban. Mafi girman dalili a bisa kusantuwar azaba ko halakuwar ƙasa da sauƙuwar azaba da gushewar ƙasa a bisa tarihi kyakkyawa yana faruwa ne a lokacin da ashararai suka yawa a cikin ƙasar, sharri ya ƙarfi ya kafu, ba masu iya tumɓuke sharri, saboda manya suke aikata sharri, ba wanda zai iya tumɓuke sharri, ko kayi magana ba mai sauraro, manya su suke abin da suka ga dama. Sunnar Allah ta hukunta cewa irin wannan ƙasa, irin wannan gari, zan ɗanɗana musu musifa, tunda suna rayuwa ne bisa saɓon Allah da ƙin dokokin Allah. Sun bi rayuwarsu, sun bi son duniyarsu, sun bi sha'awarsu, sannan suna hawa suna aikata aikin zunubai. Ba makawa uquba za ta zo musu, ko magaggauciya ko a jinkirce, duk ɗaya ne, ko in ɗanɗana musu musifar rayuwa, Abincin da za su ci ya fi ƙarfinsu, musifa ta gallabe su, jinyar kansu ba za su iya ba, ko kuma in ɗora musu musifa ta ma'ana wanda kowa zai ji haushin kowa, gaba ake da juna. Allah ya ba da labari, sarki ya tabbata gare shi, ya ba da labari akan Yahudawa, Yahudawan da suke kallon kansu su ne mafiya ɗaukaka a cikin mutane, su ne mafiya falala a cikin halitta. Halakarsu ta zo ta ƙarshe da dirkakar da su da Allah ya na ƙarshe ya kasance ne a lokacin da manyansu suka riƙe ɓarna, a lokacin da girman kansu ya ɗaukaka daga barin tuba ga Allah, a lokacin da ƙarfinsu ko iliminsu ya yaudare su, ko siyasarsu ta yaudare su, ko mulkinsu ya yaudare su, suka zamanto suna ɗagawa ma Ubangiji. Lokacin da suka kai wannan mataki, suka faɗa a irin wannan matsayi, sai na sallada musu wani babban kafiri wanda zai rinka azabtar da su, ya rinka ɗanɗana musu musiba a kansu. Qur'ani ya ba mu labari yana cewa mun yi hukunci akan bani Isra'ila a littafi, za su yi ɓarna har sau biyu, za su ɗaukaka a bayan ƙasa. Idan wa'adinmu ya zo na farko, za mu tayar da wanda zai ɗanɗana musu bala'in musifa. Zai yi bincike gida-gida, sai ya ɗanɗana mu kowane gida azaba. Allah ya ce wannan wa'adi ne. Yanzu me bai faru ba? Allah ya sallada wasu akan mutane, gida-gida musifa take bin mutane saboda zunubai. Mu kiyaye, mu ji tsoron Allah, kada mu kasance kamar Yahudawa nan da suka ɗagawa, shugabanninsu suka yi zalunci, malamansu suka yi shiru, mabiyansu suka yi shiru, masu ibada suka yi shiru, ba a musu magana, ba a ce musu komai. Sai Allah ya sallada wanda zai ɗanɗana musu azaba har ranar tashin alkiyama. Lokacin da wannan fasadi ya kai fasadi, suka kai wannan matsaya, masu shugabanci da jagoranci suka zamanto manya-manyan azzalumai, su ne masu cutar mutane, manya-manyan su suka kai wani matsayi. Allah ya ce sai na sallada halakarwa a kansu gamamme, muka halakar da su dirkakarwa mafi sharrin dirkakarwa, muka halakar da su mafi sharrin halakarwa. Manufa Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin wannan domin ya zamanto wa'azi ma mutanen yanzu su gane abin da ake ciki na cewa manya-manyan shugabanni idan suka zama azzalumai masu tinƙaho da matsayi waɗanda al'umma take nunawa, suka zamanto marasa tausayi, suka zamanto masu azabtarwa, suka zamanto su suke zunubai, su suke shaye-shaye, su suke kafa ma dukkan abubuwan saƙo gindi, suke ɗaure masa gindi, su ne ma wasu daga cikinsu luwaɗi, wasu maɗigo, wasu zinace-zinace, wasu shaye-shaye, waɗanda hannun mulki ke hannunsu, waɗanda suke juya ƙasa, suka zamanto tasarrufin ƙasa a hannunsu yake, ba su kula Allah, ba su komawa zuwa ga haƙƙin mutane, ba su tunanin mutane. Sannan talakawa suka zamanto wasu daga cikinsu sun ɓalle ɗaure musu gindi suke yi, suna girmama maganganunsu, suna yin ƙarya, suna yaudara, suna hasada, suna ƙarya. Zan gabe ƙasar nan da irin wannan bala'i idan mutane suka zamanto haka. Mala ya ce ire-iren waɗannan sun yawa a cikin wannan al'umma, suna da yawa ƙwarai a cikin wannan ƙasa. Mahukunta masu girman kai, mahukunta masu al'amarin munana, mahukunta masu zalunci, mahukunta ba su da tausayi. Wasu talakawan suna ɗaure musu gindi a gidajen rediyo, wasu abubuwa suna yi, waɗanda aka ba su mukamai suna ƙarya, ma administrator suna yin ƙarya, suna faɗan abubuwa, suna fasadi. Malamai suka ɗaure musu gindi, maɓarnata, waɗanda suka zamanto sun zamanto ɓatattu, masu ɓatarwa, masu kuɗin ƙasa suka ɗaure ma irin waɗannan mutane gindi, saboda da su ake kashewa, da su ake rabawa. Fannonin ilmummuka duk aka ɗaure musu gindi da sauran dukkan wasu al'amura. Allah ya ce zan muku azaba, zan ɗora muku azabar da ba za ku ji daɗi ba. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce ba ma aiko ba daga cikin wata alƙariya wani mai gargaɗi face ire-iren waɗannan mutanen sai sun ce mun kafurce daga abin da duk kuke faɗi. An faɗa musu, an faɗa musu, an yi magana, an yi magana, sun ƙi ji. Ire-iren waɗannan Suna shigewa cikin ire-iren waɗannan daga cikin talakawa waɗanda suke mu'amala da irin waɗannan mutanen, suke faɗin ƙarerayi a cikin gidajen rediyo cewa abin da suke adalci ne, abin da suke yi daidai ne, abin da suke gari ya yi daɗi. Maƙaryata daga cikin talakawa ana samun waɗannan, daga cikin malamai ana samun waɗannan, daga cikin masu kuɗi ana samun waɗannan, daga cikin ire-iren al'umma ana samun waɗanda suka ɗaure ma azzalumai gindi, kuma suke bibiyar su akan munafurcin su, kuma suke taimakon su akan fasadin su. Siyasa ta zamanto siyasar zalunci, siyasa ta fir'aunanci, siyasar da ba ta sauraron haƙƙin kowa, siyasar da ba ta ganin haƙƙin ɗan adam, siyasar da ba ta ganin mutuncin jinin ɗan adam, siyasar da ba ta ganin mutuncin ɗan adam, siyasar da ta manto tana da tsare-tsare daga mutanenta da kanta, da ‘yan uwanta, da waɗanda suka bi ta, da waɗanda suke ƙarfafa musu akan zaluncinsu, su ne kaɗai suke walwala, su ne kaɗai suke abin da suka ga dama, da kuma suna tsoratar da mutane daga bala'i, kamar yadda Fir'auna ya yi siyasarsa ta zalunci, ya dirkakar da bayin Allah, ya tattaka al'umma, ya kakkarye wasu ƙabilu, ya kakkashe wasu, ya ɗanɗana musu azaba, ya tsoratar da su, dole su suka yi masa ɗa'a. Yanzu haka mu ma ake ɗanɗana mana azaba, da haka za mu zo mu yi ɗa'a ba yadda muka yi, komai da komai an kame shi. Don haka da haka ake son wani zaɓen idan ya zo a ba wa mutane ɗan abin da ba shi kenan ba, don bala'in yunwar da kake ciki dole kai musu ɗa'a. Haka Fir'auna ya yi, siyasa ce ta fir'aunanci, siyasa ce wacce babu adalci, siyasa ce wadda babu sawiya, babu daidaito, babu adalci a ciki, babu rangwame, babu girmama ɗan adam, babu mutunta ɗan adam, babu tausaya ma ɗan adam. Kawai siyasa ce ta ni da kai waɗanda muka haɗu muka yi ta. Ya ku musulmai, idan irin waɗannan abubuwa suka yi yawa a cikin ƙasa, kuma wannan ya ƙaru ya cika, kuma ya zamanto ba a magana akan laifuffukan mutane, an rafkana sai yabo ake ta yi akan irin waɗannan halayya, ire-iren waɗannan al'amura idan suka faru a lokacin da ba a ce ma azzalumi shi azzalumi ne, a lokacin da ba a ce wa maɓarnaci shi maɓarnaci ne, a lokacin da ba a ce wa mutumin da ya bayyana zunubi a ce masa kai mai zunubi ne, a lokacin da sharri yayi yawa, a lokacin da fasadi ya bayyana, a lokacin da fajirci ya cika, Allah ya ce zan saukar da azaba, halaka za ta zo, kuncin rayuwa zai zo, kuncin rayuwa zai zo, tsadar farashi zai zo, kuncin rayuwa za ta faru, al'amura za su rikice. Mushkila ce babba a lokacin da fajirci ya cika, a lokacin da al'amura suka zamanto wasu ‘yan kaɗan ne a cikin al'umma ke jin daɗi, wanda ya bi su ya samu, wanda bai bi su ba to zai sha wahala, zai ɗanɗani wahalarsa. Ƙur'ani yana cewa lallai lallai idan mun yi nufin halakar da alƙarya, za mu umurci jagoranci da ya mana ɗa'a, zai fita daga yi mana ɗa'a, zai yi fasikanci, azaba za ta sauka a kansa, za mu halakar da wannan al'umma ɗin. Ya ku bayin Allah, ni'imar Allah ta lafiya, da ni'imar Allah ta ruwan sama, da ni'imar Allah ta hankali da ya ba wa ɗan adam, ya yi ƙoƙari ya amfani da ita, ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya nemi gafara akan zunubai, ya nemi gafara akan zunubansa, ya koma zuwa ga Allah. Idan mutuwa ta riske ka a haka, ko yunwa ta kashe ka a haka, kana nan da imani da Ubangiji, to yunwarka insha Allah ta ƙare. Amma idan ka ƙoshi akan saɓan Allah, kuma ajalinka ya zo akan saɓan Allah, to yunwarka ta faru har abada, kuma za ka wuce jahannama ba za ka dawo ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce idan ne nufin halakar da alƙariya, zan musu gargaɗi da ayoyi iri daban-daban da musifu na rayuwa. Idan sun dawo gare ni zan canza, idan ba su dawo gare ni ba za su ci gaba da shiga cikin wannan wahala. Saboda haka Allah ya ɗanɗana ma wannan ƙasa da mutanen cikinta, kowa yana ji a jikinsa. Babu abin da ya kamata mai hankali daga cikin musulmi ya nesanci aikin zunubi, ya nesanci dukkan bayyanar da sabo, ya nesanci keta dokar Allah, ya nesanci cin mutuncin manzon Allah da dokokin Allah da dukkan abubuwa na Allah, domin wannan shi zai kai ka zuwa ga faɗawa rami, ramin da ba za ka fito ba, za ka dirka ka can ƙarƙashin ƙasa, wadda kuma daga ƙarshe jahannama za ta riske ka a wannan guri ɗin.
Matuƙar al'umma ta zamanto daga cikin abin da take na ashararanci da ayyukan zunubai da ayyukan sabo da munanan abubuwa da aikata abin da Allah ya hana da kuma bari daga halal zuwa haram. An tashi daga halal ana zuwa haram, an tashi daga halalci ana koma zuwa haram, sa'an nan kuma an tashi daga yardar Ubangiji an koma zuwa ga fushin Allah da kuma ƙiyayyar Allah. To babu shakka al'umma za ta shiga wani hali da Allah kaɗai shine masani akan wannan al'amari. An ruwaito hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim daga Zainab ‘yar Jahash, tana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya shigo kanta a firgice, a rikice, hankalinsa a tashe, yana la ilaha illallah, yana cewa azaba ta tabbata ga Larabawa, azaba ta tabbata ga Larabawa, wani sharri da ya kusance su. Yace yau an buɗe katangar Yajuju da Yajuju. Yanzu Allah yana motsi da ‘yan yatsunsa, babbar yatsarsa da wanda take bi. Sai Zainab take ce masa, ya Rasulallah, za a halaka mu, a cikin mu akwai salihai. Manzo Allah ya ce za a halaka ku idan zunuban ku suka yawa. Ku yi salati ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله muna roƙonka shiryarka. Ya Allah, muna roƙo ka sanya tsoronka a cikin zukatanmu ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka kamewa daga ayyukan zunubai. Ya Allah, muna roƙonka wadatarka. Ya Allah, muna neman tsari daga aikin zunubai, daga sabo da israfi da girman kai da yaudaruwa da abin da yake hannun ɗan adam. Ya Allah, muna roƙonka afuwarka. Ya Allah, muna roƙonka afuwarka tare da afuwa da'ima da lafiya a cikin addini da duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka alherinka. Ubangiji, ka saukar mana da alherinka ya Allah. Ya Allah, ka sanya mafi alherin ayyukanmu su zamanto ranar cikawa. Ya Allah, ka sanya ƙarshen rayuwarmu ta zamanto mafi alherin ranar da za mu gamu da kai kana yarda da mu ya Allah. Ubangiji, ka tseratar da mu daga ƙasƙancin duniya da wulaƙanci da azabar lahira. Da rahamarka ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Ubangijin talikai, Allah ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.